nema ya gami ma qaddamat yadahu, ya ga ina addinin da Allah ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, ina tauhidinsa, ina nema ya gani. Ina sallolinsa, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, yana waiwayawa ina so ya gani. Ina zakar dukiyarsa, yana waiwayawa ya gani, ma kaddamar ya dahu. Ina aikin hajji da ya sami iko ya yi, da ya je ya karanta kan ya je ya san yadda ake yi, yana leƙawa ya ga ma kaddamar ya dahu, abinda hannayensa suka gabatar na aiki mai kyau. Wa yaqulul kafiru, managartan bayi waɗanda suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka yi aikin haji, muna da imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai da gingimun dumin ranar tashi alkiyama ma sai Allah ya mana gata ya kare mu, a yi a gama mu shiga gidan aljanna da rahamar Allah. Mu riƙa tambaya, an ce ana daɗewa, ce ai duk Allah ya ɗauke wahalar ne. Allah ka datar da mu. Sai kafiri ya ga ta inda duk ya duba bai ga inda ya yi tauhidi ba, ya ridda in dama ya taɓa imani. Allah tsare mu.
Amin.
Yana cikin marasa sallah, saboda tsaba tsautsaye a gurin Allah sai ka ji waje ka shiga sallah, wai suna wa mutum gori ka shiga sallah. Ashe ranar tashi alkiyama zai riƙa duba ina tasa sallar, to da bai yi ba ina take. Shikenan ba dama, wuya ta yi wuya. Yawa tura ta tadda bango, rama ta tarar da ƙashi, ina za ta ci gaba? Ƙarya ta ƙare, gashi a gaban Allah, ga ranar hisabi, gashi ba komai da ya aikata. Da kansa zai yi wata irin muguwar ladama marar amfani. Waya ƙulul kafiru, sai kafiri ya riƙa cewa ya laitani kuntu turaba. Allah kama na tsari. Na ce ya kai cansa, ina ma da irin hisabin da aka yi wa damusa da zaki da kura da alade da Allah ya ce su zama ƙasa, su an gama nasu hisabin, wai shi ma ina ma da an masa hisabi irin na kura da kanki ya zama ƙasa. Wane kai? Allah ya baka ji, ya baka gani, ya aiko da Alƙur'ani, ya aiko da manzanni, ya ce ga gaskiya ga ƙarya, zaɓi na zaɓa. Ka zaɓi ƙaryar ka rinƙa shirka kana kafirci. Ya baka dama ma wani ka taso gidan musulmin, daga ƙarshe munafiki kafiri ya ruɗe ka, ka ridda. Laka ba mu aljanna firdaus da rahamarka. Kafiri ta ɓaci masa.
Yau
Wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Sai kafiri na cewa wai ya laitani, ya kai to na in ji shi, ina ma kuntu turaba, na zamanto ƙasa kamar sauran dabbobi. Ai hisabin dabbobin daban, na mutum daban, na aljani daban, ba za a yi maka hisabin zama ƙasa ba. Ko an yi tauhidi, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu, kafirai suna ta zaginmu, sai su ga mu kawai aljanna. Allah ka ba mu da rahamarka. Su kuma sun kashe kansu da kansu, ga su can suna ladamar da ba ta da wani amfani.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
A wannan rana Allah ya nuna masifa da ladama mara ƙarshe da za ta shafi kafirai da fasikai da munafukai da riddaddu.
يومئذ يود الذين
Yau izin, wannan yini na ranar tashi alkiyama, ya waddu ladina kafaru, wanda suka kafirta, 'Yan korona masu hana sallah da magoya bayansu masu jan aya su ce kar a yi wa'azi, munafukai wanda aka naɗa su cewa su da Yahudu da Musulmi a gunsu ɗaya ne.
يود الذين كفروا
Allah ya riga ya tsine musu.
يود الذين كفروا.
Yawaddu ladina kafaru, wayanda suka yi kafirci a ranar tashar kiyama yana so, ko na ɗaya cikinsu yana so, yana buri.
وعصوا الرسول.
A duniya sun ƙi musulunci, sun ƙullawa musulunci sharri, sun ce da musulmi da kafiri Kirislam a gunsu ɗaya ne. To Allah ya ware masu imani zuwa aljanna, Allah ka sa muna daga masu imani. Su kuma kafirai wai suna da wani buri, su sun ce wai sun sallama ma aljannar, ba ruwansu, su dai rufin asirin da suke so, lau tusawwa bihim al-ard.
لو تسوى الرسول لو تسوى بهم الأرض.
Sun saba wa manzan Allah har sun zage shi. Wani ba ma guje an yanke ma hukuncin ɗauri a Kano, duk danginsa, duk yan uwansa, duk matansa, duk waye, aka ce an mar hukuncin ɗauri, a rataye shi, a kashe mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mugun na'ibin liman a Abuja ya ji wato abokanan tsafinsu ɗaya ya shiga hannu, sai yana ce ai duk wanda kaga an to an ce ya zagi Annabi an kashe shi, to an sa siyasa ne a ciki. Yana nan wani munafiki. Ka tuba kan taka ta zo.
لو تسوى بهم الأرض.
Sai su wayancan kafiran, Allah ya ce abin da suke buri a filin tashin alkiyama, law tusawwa bihim al-ard, wa ina ma ƙasa ta zama daidai wa daida da su, ba su ba dalilin su, su ba sai sun shiga aljanna ba, a ce dai sun zama ƙasa. Wa ne kai?
ولا يكتمون الله حديثا.
Jama'a, a nan ana musu wa'azi sun yadda ne? To Allah baya rufa rufa. Wala yaktumuna Allah La
حديثا. حديثا.
Haditha. Duk maganar da suka yi, ai da suke buri, da baki ake buri ne ko a zuci? To ba za su iya ɓoye wa Allah maganar da suka yi a zuci ɗin ba. Wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya ɓoye wa Allah maganar su ta zuci ko raɗa ko ta fili, Allah ya sani. Ya ce abin da za su yi kenan. To ko mutanen Jalla, mugun gwamnanku da ba ku yi sa'a ba, ya tara sarakunanku ya ce a ridda.
إنا لله.
Mutum ya dubi Kano, ya duba manya-manyan masana musulunci da suke Kano, ya tara wa Yahudu su, ya ce a musu alaloya.
لا حول ولا
Kwamishinansu ya ce ya ji daɗi, ya amsa addu'ar bishop. Kai, an halaka. Haba jama'a, ai kowa abin da mutum ya shuka fa shi zai girba. Don Allah, an shekara 10 daga ranar da suka hana musulmi sallah a Najeriya nan, ciki har da Kano, an shekara 10. Ka san masifar in manzo alaihi salatu wassalam ya faɗi magana, wala baka da yadda za ka yi ka canja ta. Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ta isa abdu dinar, bawan kuɗi ya halaka, bawan zinare ya halaka, bawan azurfa ya halaka, bawan riyal ya halaka, bawan naira ya halaka, bawan franc ya halaka, bawan dala ya halaka.
Allahu akbar.
Ai ka san da suka tasan mana, ni na zo na ce mana jama'a ga hanya, mu roƙi Allah, shi ne maganinsu.
Allahu
Mu me za mu iya? Ba za mu iya komai ba. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wani ya dinga dukan mutane a waccan jihar ta tsakiya tsakiyar can. Wani babban ɗan sanda aka tala ma, aka je duk wanda ya sallah ka kamo shi.
Aka tura 'yan sandan banza suka taro masallata. Sai shugabansu a caji ofis ya ce, kai, yaya ne? Ya ce an kamo su ne, me kuka yi? Suka ce sallah. Ya girgiza kai, ya girgiza kai, ya ce to gaskiya shi bai san abin da zai rubuta ya kai ya gabatar a gaban alkali na laifin wayannan ba. Ya ce don Allah ku tafi gida. Ya ce ko za a kore shi daga aikin 'yan sanda? Ya ce ya sallame su.
Allah.
An yi.
An yi malam, tabbas.
Wai wannan mugun mutum ne wai yake so wai ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Na ce kun gani, duk wani kafiri da munafiki, don Allah mu musu addu'a. To ya fito a mataimakin shugaban ƙasar? An manta sharrin da yawa limamai. Wani yana wani musulmusul yana dungula sallah a wannan babban birnin. Ya zo saboda mugun san kuɗi. Wato idan ya ga inda wani talaka ya yi dako ko ya fere rake ya sayar, sai zuba mar ido, ina ma kuɗin raken ya koma aljihunsa, ina ma kuɗin dakon talaka ya koma aljihunsa. To wannan yaushe zai ƙoshi?
Babu rana.
Ya gashi ma'aikatansa rowa da sharri ya sa sun tsarge shi. Ya shiga ɗaki ana ba shi daloli yana sawa a kwiɓin hagu da a kwiɓin dama. Ashe yaransa na ɗaukarsa hoto. Ko ba yi ba?
An yi malam.
Aka dalla shi. Sarkin ɓarayin duniya ko na Najeriya in ya wai sai yana zaginsa, ga gwamnan ku ya yi sata. Na ce yaranku ne ai. Sai da aka shekara sama da 40 inyamurai da munafukai suna sata a Najeriya ta fashi da makami kafin satar ta gangaro arewa. Ko ba a yi ba? Aha. To ɗan uwanku ne. Ya ce na ce mun ba ku sai ran da ya tuba. To sai taro da shi da 'yan tsalle-tsalle, ya ce a zo yana da gwamnati, a yi ihu a babban birnin, a ce duk wanda yake ƙarƙashin gwamnatinsa, sarki na tuta Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, a taru. Ya zo da wa'yansu anna da fatari matan kan wa'yansu ba hula kamar ƙudan zuma ya sauka ina hutu a kansu. Sai ce a musu alaloya. Aka ce musu alaloya, suka ce ye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan ina amfaninsa a gwamna? To mun ji kus-kus saura gwamna wane da gwamna wane, ku zuba musu ido. Duk wanda ya goyi bayan a yaudari duniya, Allah ya rushe shi, Allah ya jarrabe su da tonan asiri. Ku ɗan tsalle-tsalle, addu'ar da kuka ce a tsine muku, Allah ya amsa. Gashi kuna ridda a tsakar sarari. Ko ba su yi ba?
ودوا تدهن فيدهنون.
Allah ka keɓo bayi. Do wani kafiri shi ya ƙi bin Allah, Yahudu ba zai bi Allah ba, ya yanke shawara. Mushan ba zai bi Allah ba, sai mai raban ciki sun yanke shawara. Mushrikai mazafa sun yanke shawara, ba za su yi musulunci ba, ba za su bi Allah ba, ba za su daina zagin musulmi ba. To ba shi kenan ba, kowa ya tsaya inda yake. Da mugun sharri kuma yadda suka halaka ɗin, sai Allah ya ce gafa asirin zuciyarsu. Waddu law tudhinu. Ya ko musulmi, kafiran Yahudu, kafiran Nasara, kafiran Majusawa, waddu suna so ne, law tudhinu, ina ma da za ku karkata ku bar musulunci. Fayudhinu, za su ce to su ma za su karkato ku tsaya a Kirislam. Wancan ya ban nasa, wancan ya ban nasa, an yi wata matsaya sunanta Kirislam.
Allah ka tsare mu. Kafin su zo duniya, Alƙur'ani Allah ya tona musu asiri a cikinsa. Waddu law tudhinu.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Ya al'ummar musulmi, kafiran Yahudu, kafiran Nasara da Maguzawa, mitin ɗinsu ba sa son musulmi ya kai gaci. Waddu suna nufi ne, suna so, law tudhinu, ina ma da musulmi za ku karkata ku bar addini. Su dama ciki suke, a cikin harka shiga wuta suke yawo. Wanda yudhinuna, wasu su ma za su ce muku sun matso wajen ku. Dama a ina kuke? Kuna sallah ne? Ba sa yi. Kuna azumi ne? Ba sa yi. Kuna da tsarin aure ne na tsoron Allah? Babu. Wani dokta muka tauna da shi, ya je ƙasar Turai can, yan mulkin mallakan nan da suka cuce mu a Najeriya, sai da suka shekara 60 suna cutan mu. Ya je neman karatu, wai yana bani labari, kai, ai suna da ƙoƙari, suna da jirgin ƙasa ma wanda ya kai shekara 150, kaza kaza kaza. Sai na ce, to wajen kuma rashin kirki menene? Ya ce a akwai. Na ce, to kamar yaya? Ya ce, ka duba wannan babban birni na Fankan Fayau. Ya ce sai ka ga tsoho da tsohuwa, saurayi da budurwa, matar da aka ce an mata aure da wacce take bazawara, gaba ɗaya sun fito zigidir, ko sililin zare babu.
Inna lillahi.
Eh, kun ga su, ce na ce kai, kun ga mugun gani. Dala dan adam zai kyan gani ka gan shi tsirara? Idan ka gan shi baka zato ya taho tsirara, ka taho baka sani ba, ka gan shi a yamutse tsirara, ka kau da kai, to wannan baƙin ganin da kai zunubin an yafe. Amma an ka sake zura ido ka hango farjinta ko farjin namiji, to annaziru wal manzur finnari. Da mai kallon tsaraici da mai nuna nasa tsaraicin, masaukinsu wuta a lahira. Allah ya mana tsari. Ya jama'ar musulmi, Allah ka ƙara mana imani. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhal alaina.
Saka da alkhairi. Amin.
Kun ga, ya jama'ar musulmi, hatara. Wato ni a ganina an fara samun ci gaba a ma'aikatar shari'a a Najeriya. Allah ya dawo da su kan hanya gaba ɗaya. Da Allah yankewa wancan bama guje na jalla hukuncin a shaƙe shi sai ya mutu, ya ta kashi ya lalata ƙasa, in ya mutun a wanki. Dala shari'a bata nuna tana numfasawa ba. Alƙalin Allah ma albarka. Talakawa na al'ummar musulmi da sarakunan da suka goyi bayan wannan hukunci gaba ɗaya, Allah ya mana albarka.
Amin malam.
Munafikin na'ibin Abuja da yake cewa wai an sa siyasa a ciki, Allah ya tona masa asiri. Ya yi ɓarar da baka. Ku riƙe gurin. Yawa, ai sun san abin da yake rubuce a littattafansu. Ai shi da ya fito ya faɗa ne aka danƙe shi.
Haka.
Ko ku tuba ko kuma ranar taku ɓarar da baka tana zuwa. In kuka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ɗauka masa fansa. Yawa jama'a, kun ga bayanan da nake ta yi muku, malaman mu suke ta mana cewa Islam akwai shari'a. Akwai ran da suka taɓa aiko min wai a zo a ji abin da wannan ba ma guje ya faɗa, a tattaro malama da waye su zo su ji. Na ce to masu zuwa su jin ni ban da ni, ni ba zan bar gari da gari in je dan wani ya zagi annabi in ji ba. Sai ya ce to me ya shawara ka?
Na ce shawara ta, ku kai shi kotun musulunci a yi bincike, abin da kotun ta karanta a Alƙur'ani, a hadisi, a littattafan shari'a na fiƙihu, a zartar mar. Idan ba a same shi da laifi ba, a saushi. Na ce shawara ta kenan. A je gidan gwamnati a gani, za a ga takardar tawa. Na rubuta, na sa hannu, na ba su. Kuma da na zo na sai da na gaya muku. To jama'a, mun samu alkali na Allah, qadin fil janna. Akwai wani alkali mai daraja, Annabi ya ce dan aljanna ne, yana cikin aljanna. Allah ya sa wanda ya yanke wa mabagujan da ya zagi Annabi a ƙasar nan, ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yanke masa hukuncin kisa, wannan alkali Allah ya sa yana daga cikin 'yan aljanna. Qadiyani fin nar, miyagun alƙalai guda biyu suna wuta. Wani qadiyani fil nari, aka zo jihar Filato aka ce wai kar a gina kasuwa. Shi kuma a ran nan ma an je kasuwa an siyo mu abinci, ya ce wancan mugun wakilin ya ce ya goyi bayansa. To ku wakilai masu jin haushin musulunci, ku fito in kun isa, ku riƙa ce za ku hana kasuwa don a zaɓe ku. In ba tsoro ba, ku fito ku faɗa. Kuna jin ba irinsu ne? Yanzu wannan ya kamata ku sake zaɓensa? Idan mushan ne shi, mushan ɗin ba sa cin kasuwa ne? In ba maguje ne, maguzawan ba sa cin kasuwa? To wannan mai amfanin wakilcinsa? Ha malam, in dai zalunci ne mutum yake, to wata ran sai buzunsa. Na san wakilan da muka yi ta zaɓa saboda shekara 30, wani billahi lazi la ilaha illahu an ka zo ka turke shi ka ce faɗa abin da ka taɓa yi, to sai ce kuna so ku zagi mutane. Ka zagi kanka dai. Kuna jin ba a ba su kuɗin gyara ƙasa ne?
Ana ba su, malam.
To wallahi da na kira ku na ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Kwanakin baya da muka ga za a rufe mana ƙuri'a, na kira ku mu haɗa hankali mu yi zaɓe. Aka ce to a wace jam'iyya? Na ce ba ruwana da sunan jam'iyya, kuwa wa ko mun kowace. Aka ɗauko mana wata PRP, mun cin ko ba mu ci ba? Yana da abokai a majalisar dokokin Najeriya sun kai guda 20. To ɗaya tankan da dubu.
Allah saka mana.
Daga ran da ya shiga zuwa yanzu ya kawo wa jihar Filato ci gaba a fagen ilimi.
Alhamdulillah.
An karanta na ɗaya, na biyu, saura ƙiris ta fito. Allah ya fito da makarantar lafiya. Satin nan kuma ya sake tankawa, ya shiga gadodin birnin Jos da yankin Basa, ya ce waɗansu tun zamanin Turawa, duk dukiyar da ake kawowa don a taimaki local government, wanda duk jihar Filato ba local government mai ƙuri'a kamar Jos North, inda ita a faɗa. Ya ce to ga gada nan tun zamanin Turawa ba a yi ba. Ya ce don haka don Allah kuɗin da ake warewa a Najeriya a gyara gadoji, ya ce daga inda na fito Jos da Basa, mu ma a gyara mana hanyoyi da gadoji. Ai zo ka ci tuwo ya fi tuwo daɗi. Allah ya mar albarka, Allah ya yawaita mana irinsu, kama da wani batawa ne. Ga guzuma, in ji wani, ta shigo cikin gogayen shanu tana ta gumuzu.
Da an tunkuɗe ta kima sai ta faɗi. A je a tambayi masana Hausa su muku fasara. Jama'a, Allah ka tona asirin ma'aikacin bankin da ya ƙulla wa 'yan Najeriya muguntar fatan ya ga duk sun talauci. Allah ya mayar da talaucin kansa. Abin da ya ƙulla ya ga mutane na mutuwa ba abinci, sun sai da shanu, sun rasa inda za su yi da kuɗin, masifar Allah ya mai da ita kansa. Kama tadinu tudan. Akwai wani ɗan siyasa, mutanen banza na cewa ai baka iya turanci sosai ba. Na ce turanci? To kai i larabci, kai i Hausa, kai nan ƙasar Turawa ce. In ana son a magana mu ji, da turanci za a mana ko da harsunanmu? To Allah ya saka wa ma'aikatan ilimi da alheri. An ce duk yaranmu a karantar da su da harshenmu da za su ji su gane. Kana tsammani ɗan Najeriya wajen basira da ilimi a duniya, in aka ɗaga mu don irin banzayen masu jajayen kunnen banzan nan, sai mu buge dubu mu wuce. Basira kunin ɗan Najeriya. To sun ɗora wa wayansu giya, wai ba sa son a yi magana da harshen ƙasarmu. To akwai wani daga Kazaure na tsammani, ya zo ya ce shi ba fa zai yarda ba a jefa 'yan Najeriya cikin masifa da talauci da yaƙi. Ya ce in dai suna majalisa su ba za su yarda ba. Allah da gwaninta. Masu zagin General Muhammadu Buhari, ku daina, ku taho mu je tare. Sai gashi ya fito da takardar da General Muhammad Buhari ya zaɓi guda wajen bakwai, ya ce na ba ku amana, ta'adi ya yi ta'adi, ku binciko min yaya wace waina ake tonawa a bankin Najeriya. Na Kazaure ya faɗa ko bai faɗa ba? Wani ya ji haushinsa ya ce ba haka ba ne. Laisal khabaru kal mu'ayyana, sai ya sake mana a duniya kowa ya gani. Mai ce ba hakan ba ne kus buɗe baki mana ka murgina cikin faɗuwa. Yaushe ƙarya za ta ci nasara? Wallahi ƙarya ba za ta ci nasara ba, ba za ta ci nasara ba a duniya, ƙarya ba za ta ci nasara ba a lahira. Da haka maƙaryata a tuba. Amin. Da haka don Allah wannan wakili ya kai wakilai 1000, don inda an bi ta sarkin bankin can, mugun inyamurin can, da yanzu an tashi har yunwa ta bugi wayansu sun kasa haƙuri. To gashi Allah ya ba mu ɗan Kazaure, Allah sa ya ci nasara. Ya ku wakilanmu na majalisar dattijai, muna godiya nagari nagarin cikinku, Allah ya musu albarka. Masu tsoron cikinsu, ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Ku fito ku baiwa Najeriya gudunmawa don Allah, jama'ar ƙasarmu ta samu zama lafiya. Ku ji shegen mutum da shi da wane da wane sun buɗe wani bututun kuɗi wai da aka dinga zira kuɗin, sai da suka sace tiriliyan 180, so uku ko so huɗu, ba fa biliyan ba fa, karka tiriliyan amansa da miliyan 1 ne. Wani ya ce a ka ebo da yawa, 80 ya sace. To mu je a tattakan, amma ka yadda ya yi satar?
To wallahi aka kama mutum ya saci 1,000, ba daidai yake da wanda bai yi sata ba. To shi ba 1,000 ba, ba 10,000 ba, ba 100,000 ba, ba dubu sau dubu biliyan ba. To biliyan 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 ɗin shi ma sau dubu, tiriliyan 1. Sai ka ce ai ba 180 ya sata ba, 80 ne. Biliyan 1,000 sau 80. Ya ce ƙarya suke yi, suna zama suna ce muku Najeriya ba ta da kuɗi, za a je a ciwo bashi. Ya ce kuɗin da suka sata suke yi wa shugaban ƙasa wawa ido, sai su ce Najeriya ta ciwo bashin biliyon kaza, ashe kuɗinmu ne suka ɗauka suka dawo da shi. Asiri ya tonu. Kai jama'a, Allah ya ansa addu'a. Kun san na ce muku mutanen nan sun sa mu a gaba, in sun san wata ba su san wata ba. Wa qala rabbukum ud'uni.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangiji ya gaya wa talikai dukanmu, ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ya ku talikai, Ubangijinku Allah ya ce ku roƙe ni. Kowa damuwa ta dame shi ko yake da burin samun alheri, ku kira ni, ni Allah ni ne mai akwai. In kun yi addu'a kun roƙe ni, astajib lakum, zan ansa muku. Da muka ga sun mana ƙofar rago da corona, wa muka roƙa? Yau ina koronar? Wa ya kawar da ita? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Masu da'awar ilimi na ƙarya, wallahi mutanen da corona ta ci, dokta wane, profesa wane, talauci ya kankare su, suka ce ai yajin aiki, suka riƙa mutuwa a ƙarƙashin gado ba magani. Dama sun bar sassaƙen maɗaci da taura da tsamiya da tazargade, sun koma shan maganin tazargade, amma sai ya fito daga ƙasar can su biya miliyan a ba su tazargade. So sai aka ce an lockdown ta rufe hanya, kwalabar magani ta ƙare, sun raina tazargade. Sai mutanen Kenya suka ce tazargade ce maganin wannan ƙaryar, ko ba a yi ba?
An yi, malam.
To da suka bar tazargadan suna jira ta taho daga Amerika, suna jiran tazargada daga Ingila, suna jiran tazargada daga India, sai suka yi ta mutuwa. Sai Faransa tana cewa yunwa ta ka profesa kaza a Najeriya, a Rediyo Faransa. Ko ba su faɗa ba? Na nana ta mai na yi laifi ne? Sun faɗa, an yin ko ba a yi ba? Wani ya rasa karatunka, ba wanda ka raina sai ƙasar da Allah ya baka, ba wanda ka raina sai malamin da Allah ya baka yake karantar da kai, yake karantar da 'ya'yanka, yake karantar da matanka. In ka tashi sai ka harba, ko rubutu suka yi aka je ka yi rubutu ka zama ka samu doctorate degree, sai riƙa ɗebo maka tsofaffin annan da ya ce wane wane na zamanin kaza ya haddace shi, amma bai haddace Shehu Usman Dan Fodiyo ba. Wane na wane da wane ya haddace ta, amma bai haddace Nana Uwar Daja ba. Asma'u Nana Uwar Daje masaniya. Sai tafiya ɗauko mai tafiya tsirara, sai rubuta a littafinsa, sai a dinga ce dokta, yana juyawa yana juyawa. Ba su suka lafa ba sai da corona ta karsu. Ba ko kuka ta zagin mu ba a coronar. Ita yunwa ina ruwata? Wani ma da jahilcinsa wai zai soki rubutun sha sai ya kasa, sai su fita ya wani guri, sai ya ce wai yunwa ba ruwanta da la haula, da ruwanta mana, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Da cewa za ka yi yunwa ba ruwanta da rubutun sha, to da ka yi daidai. Allah ka keɓo bayi da suka zo suka haɗa baki suka ce a rinka lockdown, a rufe mutanen ƙasarsu. Tsakaninmu da Allah, in aka rufe mutane kwana ɗaya, kana jin mutum nawa ne ya halaka? Kan yan corona kun yi dakon zunubi. Allah ka kare mu. Masu rabo, Allah ka keɓo bayi. Za a akwai wani tsuntsu wai sunansa carki. To a Najeriya carki ne ya zo ya tsaya yana cewa sai an yi corona. Carki, corona ta faɗi. Kun gano carkin ai? Doron da za a yi wa Najeriya shari shine akan gaba. Allah ƙara tona wa carki asiri, ba na tsuntsu ba wanda nake nufi. Yawwa. To da dan ta corona ne da yanzu da sauranmu. To yanzu ku dube mu, wa ya kare mu? Wa ya raya mu? Wa ya arzuta mu? Waye mai duniya? Waye mai lahira? Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Saboda ka jama'ar musulmi, kani da Allah, Allah ya tonawa masu walawalar banki a Najeriya, Allah ya tona musu asiri. Da suka fito a guje suna so su karya ƙasa, Allah ya taimake mu, aka yi wa'azi, aka yi addu'a, suka rasa yadda za su yi su fitar da kuɗin da suka murɗa shi suke faɗa da rubutun Arabiya. Ba dama, Allah ya kare. Sai suka ce to ai sun san wata dabara, a sai bula da zargina a barbaɗa wa tamu ta da. Wanda suka ganta sun ce an sa mata bula. To Allah ya karkaɗe mata bular ta miƙe. Yawa, Allah ka ba mu ikon da za mu yi noma mu samu kuɗin nomanmu, ba sata muka yi ba. Allah ka ba mu ikon da za mu yi kiwo mu samu kuɗin kiwonmu, ba sata muka yi ba. Allah ka ba mu kuɗin aikin neman halal na ɗinki da saƙa da jima da sayar da magi da sayar da manja da sayar da tufafi da sauransu, ba sata muka yi ba. Don me za a zo a ce mun samo kuɗinmu ta hanya halal wai za a daki ɓarayi, wai a haɗa da mu? Mu ba ɓarayi ba ne. Da ikon Allah har abada ba za mu yi sata ba. Mu ba mashaya ba ne. Da ikon Allah har abada ba za mu sha giya ba. Mu musulmi ne, ba kiristoci ba ne. Kirista daban, musulmi daban. Dukanmu kuma akwai mu a Najeriya, kuma ƙasar mu ce. Kowa a cikinmu na da haƙi a dukiyar ƙasarsa. Al'ummar musulmi mun fi kowa yawa a Najeriya. Muna da haƙƙi a dukiyar ƙasarmu ko babu? Kiristoci da su a Najeriya, don kiristoci watakila sun shekara kusan 200 a Najeriya. To mu musulmi fa, tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye musulunci ya shigo wannan yankin. So daidai ne ka zo ka ce wai ka mana rubutu da ajami, kai da baka da shi, da mai ilimi da jahili daban. Wallahi da su ne cutar da suke mana, a kai musu saniya, raƙumi, gero, dawa, shinkafa, alkama, su kashe wanda ya kai. Sai su ɗauko gawa su ce a kai arewa don su tashi da faɗa, don kar a yi zaɓe, tunda sun ga ba su da ƙuri'a. Sai mu zuwa mana wa'azi mu ce a sannu sannu, ku bi su a hankali, sai an yi zaɓe in Allah yadda. Allah kai muke roƙo ka ba mu musulmi mai imani. Allah ka ba mu mai tausayinmu. Allah ka ba mu mai kunya. Allah ka ba mu shugaba mai cika alkawari. Allah ka ba mu shugaba mai adalci. Allah ka kiyaye mana kuskure. To dan Allah, wannan wa'azi a gurin in ka ji ɗan siyasa ya zage ni a wannan, To ba ya da gaskiya kenan. In ka ji ya ce ya za a riƙa wa'azi haka, to ba shi da amana kenan. Idan ka ji ya ce ya za a yi haka, to ba zai yi adalci ba kenan. To ya Allah, duk mara adalci Allah kar ka bashi. Ya Allah, duk mai mugunta Allah kar ka bashi. Allah ka ba mu shugaba mai gaskiya. Allah ka ba mu shugaba mai riƙon amana. Allah, mu ba mu san shi ba, kai ka san shi. Tunda muka roƙi Allah, ai mu Allah ya taimake mu. Mun riga ku mun ce Allah, Allah ya da ba za mu yi kuskure ba. Jama'a, mu je mu rijista, ko dare ko rana mu je sai mun karɓi rijistar mu. Kar mu yadda mu ta da hauka komai tsokana. Wancan ba magujan na jalla da ranar da ya haukar ba a yi bincike ba, an tashi fufufufufu an bige shi. Wallahi da wa'yansu sun ce yana da gaskiya, amma da aka shigar da shi majalisa alkali aka yi bincike, ba a tsakiyar birnin nasu, ga gurin ga gidansu can, aka yanke da yayinsa da ƙannansa da matansa da danginsa masu imani suke ce Allah ya ƙara maka masifa. Wa zai zaɓi wani ɗan uwa ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Duk wani wanda za a ce wane ya jibinci al'amuranmu shine na gaba cikin talikai, to ba kamar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi ya fi ranmu, annabi ya fi mahaifanmu, annabi ya fi dukiyarmu, annabi ya fi ƙasarmu, annabi ya fi komai namu. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Dala wanda yake ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yan manzon Allah sa zagu a gunsa, matan manzon Allah sa zagu a gunsa. Allah ka tsare mu daga sharrin Shi'a. Allah ka walakantar da su. Sun zagi manzon Allah, sun zagi sahabban manzon Allah, sun yi wa Sayyidina Umar jafa'i, sun yi wa Nana Aisha jafa'i, dukkan sahabbai sun cuce su. Allah ka rama wa sahabbai da manzon Allah akan Shi'a. Ba mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko masu matattun littattafai na sharri wanda an kikkimsa zagin annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ku tuba kawai tun kan a gane. Ai su sun san abin da yake littafin. Wani da ya zo yana zagin Allah ya ce shi ɗan wahadatul wujudi ne, ya ce ya za a je a koya musu magana a ɗaki, in sun fito waje sun faɗa a ce ba a yarda da su ba. Ya ce ai ku kuka koya musu. Ya faɗa. Sannu ba ta hana zuwa. Allah ka tsare mu daga zalunci. A ce mutum mun yi noma mun yi kiwo, ka zauna kawai munafiki mugun inyamuri, ka zo ka ce wai kuɗinmu ya zama naka. Sannan ashe gwamnatin ma da ta ɗauke ku duk kun buɗe wani mugun lambatu na kuɗi, kun tattara kuɗi kaf, wai ku ne masu ba gwamnati wai bashi. Wannan wace irin tafiya ce? Ni na ta gaya wa shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari a gabanku, na ce ya shugaba mai daraja, na ce kakka haɗa gudumar dukan ɓarayi da kakka haɗa da mu, don mu ba ɓarayi ba ne. Kar ka ɗauko gudumar dukan masu ƙin Najeriya ka haɗa da mu, don mu muna son Najeriya, muna son lafiya, muna son zaman lafiya. A haɗa na gari da mugu a dake shi. Ashe ya ji wa'azin ya yarda, don ko gashi ya naɗa wani kwamiti a ɓoye, ya ce ku je ku binciko ku gano a ciki akwai ɗan Kazaure. Allah maka albarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka kawai na faɗa.
Ko ina da inda na ji wani murabus ya taɓa zagi na, wai ba na bincike. To yanzu ka fito kai faɗa ba na binciken, ga magana ta fito. Ko da kai ake rabawa ne? Ku ji, wai ba na bincike. Na ce ina bincike, kai ne ba ka yi. Kai murabus, kai ne ba ka bincike. Muna bincike, ka ne muka mun yarfe. Ɗan Kazaure ya fito da bayanin binciken, Allah ya sa ya ji. Mu ji magana taka ta ba a bincike. Ya zo Kazaure da shi da abokanan aikinsa sun yi binciken ko ba su yi ba? Kai, 'yan majalisar dattijai da dokoki, mutanen kirkin ciki, Allah ya muku albarka. Kun fara ɗaukan matsayinku. Allah ya sa girma da daraja ya ɗore har aljanna ga mai imani. Yawa, sannu ba ta hana zuwa. Wai su ne malamai. Zo sun ce wai su sunansu wai da su da Yahudu daidai. Duk jan bakin naka da lambar hadisin naka, ashe Yahudi ne. Ya ce da shi da mishan daidai. Ina karatun hadisinka? Babu. Munafiki ne dama.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
Ya 'yan interfaith cikurkuɗa aƙida, wai a ɗau imani a ɗau kafirci, wai inta wancan ya shiga wancan, wancan shiga wancan, sun ma sabon suna interfaith. 'Yan cikurkuɗa aƙida suna son su ɓata kyakkyawan sunan nan na musulunci, su shafa ma kafirci da shirka. Ba zai yiwu ba. Allah ya tona musu asiri tun kafin a haifi ubansu.
Allahu akbar.
‘Yan interfaith, ga wata tambaya cikin Alkur'ani, Allah ya tambayi masu neman haɗa musulmi da kafiri. Allah ya ce: "Afa naj'alil muslimina kal mujrimi?" Sun za mu sanya musulmi kaman kafiri mai laifi? Har abada, musulmi daban, kafiri daban, ko a duniya ko a lahira. A duniya za mu zauna cikin aminci da tufafinmu da riganmu da wandonmu da 'yan cikinmu da rawanin. Dattijan kafirai suna fita tsirara a ƙasarsu. Sun ruɗi mata a ƙasashe, suna fitowa daga su sai fatari. Sun daraja su ko sun walakanta su? Suna faɗa da hijabi don su suna tafiya tsirara. Da sutura da rashin sutura ɗaya ne? Ai Allah ya nuna sutura ado ce, ya saukar da ita.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah ya kira ‘ya'yan Annabi Adamu, ya bani Adama. Na'am. Wala komai maguzancin ɗan adam ya shiga nan. Komai kiristancinsa shi ma ɗan adam ɗin ne. Ko ɗan Karl Marx ne da yake ce ba tashin kiyama, shi ma dai ɗan adam ɗin ne. Mu musulmi kam, a littafin Alƙur'ani wanda muka yi imani da shi a zuci da baki da aiki, mun san mu 'yan adam ne. To Ubangijinmu Allah ya ce: "Ya bani Adama, ya ku 'ya'yan Adamu, qad anzalna alaikum libasa." Allah ya ce tabbas na saukar muku da tufafi.
يواري سوآتكم وريشا.
Yuwari sau'atikum, ku ɗinka riga, wando, tufafi, rawani, yuwari ya rufe, sau'atikum, mummunar kamar ku ta tsaraici. Ashe fita tsirara mugun gani ne. Ya ce na saukar muku da Tufafin da zai rufe muku mummunar kamar ku. A gaba ya ce warisha. Musulmi ɗan ado ne, ba mai sa kaya haddaji ba ne. Warisha, na saukar muku da kayan ado. Wanda yake cewa wai dan me za a ce wai malamai na ado na kaza kaza, to dan mu musulmi ne. Kai ce ka kai tarawa kana shafa koya ban ina ruwanmu da kai. Da za ka bi ta tamu da ka musulunta, ba zagi ba duka. Amma kai kana ce bakin kirin, ba wankan janaba, ba wankan haila, ba goge haƙori, ba iya ado, ka sa wani gashin angulu a kanka da kada. To mu Allah ya ce ya saukar mana da tufafi wanda zai rufe mana mummunan abu, tsaraici. Warisha, Allah ya saukar mana da kayan ado.
ولباس التقوى ذلك.
Dala sunansa ba allibas ba, tufafi. To komai adanka, akwai kuma tufafin da ya fi wannan kayan adan. Wanne ne? Walibasu taqwa.
ذلك خير.
Ado da tsoron Allah ya fi ado da riga, ya fi ado da wando, ya fi ado da alkyabba, ya fi ado da rawani, ya fi kowane irin ado.
Allah.
Ado da tsoron Allah ya fi sauran adan. Sau da ka musa na tufafin Allah ya saukar mana, mu caɓa ado, Allah ya saukar mana da kayan ado. To mu yi ado da tsoron Allah. Mai ado da tsoron Allah, za mu yi tauhidi, ba za mu yi shirka ba. Banda mu a cin naman mutane, banda mu a zama babu wankan janaba, banda mu a kwakule wa mutane ido don a yi shirka, banda mu a zagin Allah, banda mu a zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, banda mu a zagin sahabban Allah ridwanullahi alaihim ajma'in, banda mu a zagin musulmi har kiyama ta tsaya. Kaga wanda ya ado da tufafi mai kyau ya wuce, aka ce kaga wannan baya ƙarya. Gaskiya da ba ma ƙarya nan ai ado da takawa ne. Aka ce kaga wannan ba mazinaci ba, mun yi ado da tsoron Allah. Aka ce kaga wannan duk hulɗar da za ku yi da shi ba zai cinye maka bashi. Ado da tsoron Allah. Aka ce kaga wannan yana ciyar da iyalinsa saboda Allah. Ado da tsoron Allah. Kaga wannan ba rago ba ne, yana neman halal. Ado da tsoron Allah. Wali ba su taƙwa, tufafin tsoron Allah, zalika, wancan tufafi mai daraja da girma tun daga duniya har lahira, zalika khair, wancan shi ya fi ado ma da tufafin samun lada.
ذلك من آيات.
Don aka ce babba, mafi girma, to mafi girman ai shi babba ne da ƙari ai ko? To shi babban bai da daraja ne? To ashe wannan adan na da daraja. To amma gaba da gabanta, ado da tsoron Allah ya fi shi daraja, ko ba haka ba? Mu yi ado da tufafi, mu yi ado da kayan ado na halaliya, mu yi ado da tsoron Allah. Ta Allah, duk adan da mutum ya yi a gurinsu, ba kwad da wando da shaƙe wuya su ne suke kira ado ba? To idan mutum ya yi adan da kwad da wandon, ya zazzaro ido, ya sa baƙin gilas, suka ce ya yi ado, sai aka ce amma faɗan fashi da makami ne, ba ya da tsoron Allah. To ina adan kot? Ya ka ce wannan ɗan kidnapper ne na zaune, su ne informer. Ga naɗin rawani ya sayar da talakawansa, mai unguwawa ne, dagaciwa ne, hakimiwa ne, wa'yanne marasa kyau ɗin. To idan ya yi adan nan ya zare ido, aka ce ai su ake tattaro wa kuɗin talakawansu a kai gidansu. To ina adan? Wali ba su taƙwa zalika khair. Ado da tsoron Allah ya mafi adan da za a caɓa wajen samun lada da daraja a duniya da lahira. Wali ba su taƙwa, Ado da tsoron Allah, zalika khair, wance shi ya fi alheri. Saboda haka mun gode Allah. Yanzu wanda ake sukansa ya ce ya yi gaskiya, ya riƙe amana, ya tona asirin ɓarayi. Sai aka ce amma ya baka iya turanci ba. To da kai da turancin ku je can ƙarya ta karku. Caccaɓa turanci ka kaji yawa kafin mu daina shi ma mu dawo gida. Ruwa ko ma kwari ya ce dama daga can nake. Allah ka taimake mu. Allahu akbar. Allah ya maka albarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.